ومن دعا بدعوته واستنى بسنته وانتهج بمنهجه واقتفى أثره إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna daga 11 kenan ga watan Jimada al'ula, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallama 1447. Kuma kamar yadda muka saba haɗuwa a yammaci makamancin na yau don yin karatun littafin Kitabut Tauhid alladhi huwa haqqullahi 'ala al-abid na shehin malami Muhammad bin Abdul Wahhab at-Tamimi alaihi rahmatullahi ta'ala. Za mu dora cikin yardar Allah daga inda muka tsaya a satin can. Ina ga mun fara tattaunawa akan fihi masail na babu ma ja'a anna sababu kufr bani adam wa tarkihim dinahum huwa al-ghuluw fi salihin. A wancan karan sani ba mun kai
Ta
tasi'a. Jayyid, malai yake cewa a cikin fihi masail na babun da muka karanta, ya ce at-tasi'a, mas'ala ta tara da ya kamata a ce mun fahimta a babun da ya wuce, ya ce ma'rifatu shaytan bima ta'ulu ilayhi al-bid'ah walau hasuna qasdul fa'il. Malai ce ma'rifatu shaytan, sani da shaidan yake da shi, bima ta'ulu ilaihi albid'a, dangane da makomar bid'a. Shaidan yana da masaniya, saboda ko ba komai yana da tajriba, kamar yana da experience na rayuwa da yayi da mutane da yawa, na cewa idan ya dora su akan wannan abun daga wannan matakin zuwa mataki kaza, har zai kai ga matakin da yake so ya kai mutane. Wanda wannan Ubangiji ya tsoratar da mutane ya ce wala tattabi'u khutuwati shaitan innahu lakum aduwwun mubin. To shaitan ya san wannan abun, shi yasa koyaushe yake fara wa mutane da bid'a. Yace walau hasuna qasdil fa'il, ko da mai yin wannan aikin yana da kyakkyawan niyya, to shaitan ya fi sha'awar wannan abun da ma kyakkyawar niyyar a ita tafiya, saboda ya san inda abin zai kai ga tikewa. Malai ce al'ashara, mas'ala ta 10, ma'rifatu alqa'idatul kulliyya wa hiya an-nahyu 'anil guluwi wa ma'rifatu ma ya'ulu ilayhi. Ita ce ka'ida kulliyya wadda take nuni akan hani na gaba ɗaya dangane da yin guluwi. Addinin musulunci ya hana wuce gona da iri, kamar yadda muka yi batu a wancan karan a babun sallah. Manzo Allah alaihi wasallam ya yi wasu daga cikin sahabbansa birki kar su wuce gona da iri, kamar wanda ya ce ba zai ƙara yin bacci ba har gari ya waye. Manzo Allah ya ce ba haka ake yi ba. Bal ma'aiki alaihi salatu wassalam, kamar yadda ya zo a hadisin Aisha, ya haddade, kamar yadda Aisha ta faɗi kai, take cewa manzo Allah alaihi salatu wassalam baya ƙarawa akan raka'a 13 a cikin Ramadan ko a wajen Ramadan a yinin a cikin dare. To da zarar rana ta faɗi, na bulbulin da mutum zai yi bayan sallar isha kada su wuce raka'a 13. Manzo Allah bai wuce haka. Amma a cikin hadisin take cewa fala tas'al an husnihinna wa tulihinna, kakkai ma tambayi yadda kyawun sallar nan take da kuma tsayin wannan sallar. Kaga wannan ke nuna manzo Allah bai so a wuce wannan yanayin. Sannan ma'aiki alaihi sallam ya tsawatar, ya ɓata rai da wanda daga cikin sahabbansa ya ja mutane sallah ya tsawaita, shine Mu'adh bin Jabal radiyallahu ta'ala anhu. Mu'adh bin Jabal a sallar isha ya ja suratul Baqara, ya tafi ya tafi ya tafi, ya dan jima yana koro tilawa. Ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallama da aka kawo mai karar Mu'adh, wanda ya kawo karar kuma asali bai so ya kawo karar ba, shi ya zo ya shiga sallah ne sai ya ga an dan matsa, sai ya ja gefe, sai ya sallarsa raka'a huɗu kawai ya wuce wasa. Kuma abin da ya sa Mu'adh bai zuwa a yi sallah a farkon lokaci na sallar isha, yana tafiya masallacin manzo Allah alaihi salatu wasallam a yi sallar isha da shi a can. Bayan an ƙare sannan ya zo masallacin unguwarsa inda yake limanci, jama'a suna nan suna jira shi.
So wannan bawan Allah shi yana dawowa daga gurin kiwon sa ma ya faka dabbobin, bai karasa gida ba. Ya zo shi masallaci yana jiran a zo a yi sallah. Mu'adh bin Jabal yana zuwa sallah, kawai bayan ya yi Fatiha, wala dallin amin, kawai sai ya kinkimo alif lam mim zalikal kitabu la raiba fihi. Bawan Allah ya ji ana ta tafiya, ana ta tafiya, ya ce to wannan dai ƙarshe kila zai faɗi yana sallah. Sai ya ja baya ya sallah raka'a huɗu. Sun ce har yi da raka'a huɗu Mu'adh bin Jabal bai gama raka'a farko, sai wucewar sai ya tafi gida. So bayan ya tafi sai wasu suke cewa Mu'adh bin Jabal ya ko wani munafikin bako da muka yi a abin da yasa su kuma suke ce da shi munafiki, saboda Ubangiji ya siffanta munafikai da cewa wa idza qamu ila salati qamu kusala yura'una an-nasa wa la yadhkuruna Allah illa qalila. So da aka yi wannan abun, jama'a ya ga wancan bawan Allah ya ga za a mai wata bakan lamba da munafunci, sai je yake ga manzo Allah alaihi wasallam, ya ce ga abin da ya faru, ga kuma matakin da ya ɗauka, ga kuma dalilinsa. Manzo Allah alaihi wasallam ya ce a kira mai Mu'adh. Kira Mu'adh, yake cewa afattanun anta ya Mu'adh? Yanzu kai Mu'adh so kake ka fitini mutane addinin su? Har manzo Allah alaihi wasallam yake ce da shi ya dinga karanta wa mutane idza washamsi wa duhaha da ire-iren su a cikin sallar isha. Ya haddade mai wasu surare daga cikin abin nan na qisarul mufassal, ya ce ka dinga takaituwa a wannan sabbih isma rabbikal a'la da suratul gashiya da abin nan washamsi wa duhaha. So kaga a nan gurin ma'aiki alaihi salam hatta a nan ya hana wuce gona da iri. Tilawa Qur'ani Mu'azi yake, ba zagin Allah yake. Amma manzo Allah ya bata rai, ya jawo Mu'azu kunne akai, wanda kun ga hatta a nan a babin sallar manzo Allah sallam yana hani akan wuce gona da iri. Sannan bandana sauran abubuwa, azumi, qiyamul layl, azumi nan manzo Allah sallam yayi wanda daga cikin sahabbansa seti wanda ya ce zai dinga yin azumi gaba ɗaya rayuwarsa, shine Abdullahi bin Amr bin al-As. Haka wani daga cikin su da ya ce ba zai yi aure ba, Usman bin Maz'un, manzo Allah ya ce a wannan ba addinin da aka turo ni da shi ba ne ba. So kaga wannan na nuna ma'aiki alaihi salam yayi ta yaƙar guluwi da wuce gona da iri, so yake yayi addini tsaka tsakiya, ba batun wani ya ji kawai zafin kai, sa'an nan ya ji samartaka da zafin imani ya ce kawai shi zai wuce sauran jama'a. So duk yanda mutum ya ji wannan abin ya dinga daidaitawa tsaka tsakiya. Shine abin da malam ke nufi da wannan ka'idar cewa annahyu anil gulu wa ma'rifatu ma ya'ulu ilai, hani dangane da guluwi da kuma sanin abin da guluwi yake bayuwa zuwa gare shi. Idan mutum aka sake shi yayi dumi ɗin nan ya wuce sauran jama'a, zai fara ganin sauran mutane ba su da imani. Ya za a yi dan na zo kawai zan karanta shafi 2 a sallah har wani ya fita? In ba rashin imani ba, me zai kawo wannan? So an fara samun yana ganin shi na musamman ne gurin Ubangiji, sannan sauran jama'a kuma kamar abin nan sun ƙi abin da ya kamata a addini. Irin abin da ya samu Dhul Khuwaisira kenan, kamar yadda Imam al-Ajurri ya kawo a cikin littafinsa na shari'a a babun da yake batu akan Khawarij. Ya dan matsa ƙwarai da gaske wajen kawo athar akan Khawarij. Yake cewa wannan Dhul Khuwaisira yana zaune a wani wuri a Madina. Manzo Allah alaihi wasallam yana tahowa tare da Abubakar da Umar. Suna zuwa gunda Dhul Khuwaisira yake, manzo Allah alaihi wasallam ya tambaye shi ya ce tsakaninka da Allah, kafin mu ƙaraso inda kake, baka ji a ranka cewa kafi mu imani ba? Yace ba ma ƙarya, wallahi na ji a raina kawai na fi ku imani. So yanzu misali ba mu ɗauka ba ma'aiki alaihi salatu wasalam a ciki, ko Abubakar da Umar, wanda kamar yadda za mu yi a babin gaba, ko Abubakar da Umar an sallama babu wanda ya kai su imani zahiran wa batinan, kamar yadda manzo Allah ya tabbatar a lokacin sallallahu alaihi wasallam. So idan wani saboda yawan ibadarsa yana ga kamar ma'aiki alaihi salatu wasallam ko Abubakar da Umar suna ƙasa da shi, so tabbas an samu igtirar. Igtirar shine mutum ya ji kansa ya kumbura saboda ya ɗara wasu. So yana daga cikin babban matsalar guluwi shine da zarar mutum ya wuce ya wuce sai ga wanda ba su kai wannan matsayin ba, amma fa addini suke yi ba, wannan kawai yan ashantake ne, yan a miƙe kafa a huta. So abin da zai ƙara biyo baya shine kafurta su. Abin da zai biyo bayan kafurtawa shine ɗaukar makami a kansu. So kaga bid'a da farko abin ya fara da sunan bid'a, ga abin da ya zo ya ƙare da zubar da jini.
Yasa suke cewa babu ɗan bid'ar da ya faro wata bid'a sai bid'ar ta ƙare mai da ɗaukan makami. Su haka duka tsarin bid'a take. Idan la'alla ya zo ya fara ana mai inkari, ana cewa ba haka ba, zai ce masu inkarin nan ya kamata a ɗau mataki a kansu, jininsu ya halasta da sauransu, ƙoƙarin kare bid'ar shi. To wannan da yana daga cikin ma ya'ulu kuma ma ta'ulu ilaihi albid'a. Malai ta alhadiya ashara, mas'ala ta 11, ya ce madarratu al-ukuf ala al-qabr li ajli amali salihin. Yace cutarwar da ke abin nan, cutarwar mutum yayi itikafi ko ya zo ya yi zaman dirshan a wajen wani kabari don ya aikata aiki na gari. Nan babi da zami na gaba zai ƙara fito da wannan. Shine asali sallah ta halasta a ko'ina, kamar yadda ma'aiki alaihi salam yake cewa waju'ilat liyal ardu masjidan wa tahura. Duk inda ka so za ka yi sallah, banda wasu wurare da malamai suka yi magana, kamar a ce ban ɗaki, kamar a ce bola, ko a ce abin nan tsakiyar hanya, ko wasu malamai na sa saman abin nan Ka'aba da mazbal abin nan da mazbaha, kwata majzara kenan. So in banda waɗannan 'yan wuraren da wasu malamai suka yi batu a kai, duk inda mutum ya so zai iya yin sallah. Saɓanin Kiristoci da ba inda mutum zai yi ibada in ba a cocinsu ba, hatta a karatunsu a karɓi wannan ibada, ba wai a gurin Allah ba. To amma musulmi kusan ko ina an bashi zai iya yin ibada. So duk da wannan damar ta cewa za a iya yin ibada, ba a so mutum ya ware makabarta ko gurin kabarin wani mutumi ya ce yana ga in yayi wata addu'a a nan gurin sai ta fi karɓuwa sama da in yayi ta ba a gurin kabarin ba. Wannan zancen ya haɗa hadda kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan ka roƙi buƙatarka a masallaci ko a gida ko a wani wuri, idan kana ji wannan addu'ar ba za ta karɓu ba kamar yadda in ka yi ta a wajen kabarin ma'aiki alaihi wasallam, ka aikata bid'a. Ba arnanci ba ne, amma bid'a ne. Saboda Ubangiji subhanahu wata'ala bai ce yin addu'a wajen kabarin manzon Allah ta musamman ba ne, shi kansa manzon Allah bai karantar da haka ba. So yin addu'a ya kamata ya zamto bai ɗaya, sai dai wuraren da Ubangiji ya fifita su akan sauran wurare, wanda cikinsu babu wajen kabarin wani mahaluki cikin waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya halitta. Malam yake cewa الثانية عشرة، مسألة 12، معرفة النهي عن التماثيل والحكمة في إزالتها. A cikin babin da muka karanta mun fahimci hani da shari'ar musulunci ta yi dangane da tamathil, shine gumaka ko kuma hotuna, sawa'un wanda ake ƙwarzanawa ko wanda ake ginawa. Wanda ake ƙwarzanawa a bango da wanda ake ginawa a nemo tubali ko kuma a yi su da wasu abubuwa a yi mutum mutumi. Su gaba ɗayansu malam ya ce mun ji hani na musamman na shari'ar musulunci a kai. Malam zai babi akan hoto, za mu tattauna a kai insha Allah. Ya ce wal hikmatu fi izalatiha, da kuma hikimar kawar da waɗannan gumakan. Yasa manzo Allah alaihi wasallam ya kawar da gumakan da suke cikin Ka'aba bayan an yi Fathu Makka, sannan ya aika da dama daga cikin sahabbansa su je su ruguza wasu gumaka. To da matsalar galibi gumakan nan ba a fara bauta musu ba sai da aka duba girman mutanen da aka yi gunkin nasu. So wani babban mutum ne, kila mutumin kirki da aka rayu da shi, bayan ya mutu sai aka zo aka ɗanyi gunkinsa haka, ana ɗan in an gan shi sai a tuno da ayyukan alkhairin da ya yi, sai mutum ya ɗan shiga taitayinsa shi ma ya je aikata aikin alkhairi. So daga baya wasu in sun ga iyayensu in sun zo wuri suna ɗan canzawa, sai su kuma madadin su dinga canzawa irin na iyayen, sai su ce wannan mutanen dalilin su iyayen muke canzawa, don haka suna da wani matsayi na musamman a gurin Allah. To sai a fara roƙon su, ana kawo qurban, ana yanka dabbobi a wuraren, ana abubuwa dai da dama na shirka, wanda ana ga kamar wannan zai kusantar da mutane da Allah subhanahu wataala. Shi yasa manzo Allah alaihi salam idan ya ga wannan abin yana kawar da shi. Ya ga hoto a hoton dawakai a jikin labulan ɗakin Aisha radiyallahu anha. Ma'aiki alaihi salam ya ki shiga ɗakin. Hoton doki ne haka, doki mai fuka-fukai, wanda kaga wannan ba gunki ne ba, abu ne da yake hoto sosai abin nan na wanda ake a jikin tsumma ko zani haka. Manzo Allah ya ki shiga ɗakin Aisha radiyallahu anha lokacin ya dawo daga yaƙi. Ita tana jira manzo Allah ya shigo, ta yi ado, ta gyara ɗaki, ta fito ta ga manzon Allah ransa a ɓaci a waje a ƙofa. Ta ce ta tuba wa Allah, tana neman yafiyar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, laifin me ta yi?
Manzo Allah alaihi salam yake cewa wannan abun duk inda yake mala'iku ba sa shiga, shi ko ba zai shiga gurin da mala'iku ba sa shiga ba. Sai take cewa ayi duk abin da ya kamata. Manzo Allah ya kama ya tsinke ya keta shi. Tace duk da ya keta yayar, na ɗauka na yi rigar fulo da shi yana kwanciya a kai. Abin da ba a so ya zama yana tsaye haka ana ganin abun a irin wannan yanayin. So wanda kaga wannan yana nuna ma'aiki alaihi salam idan ya gani yana kawarwa. Sannan ya umarci da dama daga cikin sahabbansa, kamar yadda ya umarci Ali ibn Abi Talib, ya ce Allah ta za suratan illa tamastaha wala qabran mushrifan illa sawaitahu. Yace in kaga hoto a tsaye ka kwantar da shi, in kaga kabari an abin nan an yi gini a kansa ka rushe wannan gini. So duka wannan so ake mutane su dinga ɗaukar abubuwan nan a yanda suke, kar a zo ana kambama abu har ya kai ga ana bauta mar ko ana ganin yana da wani matsayi na musamman a gurin Ubangiji subhanahu wata'ala. Malik ya cewa athalithatu ashara, mas'ala ta 13, ya ce ma'rifatu 'izami sha'ni hadhihi al-qissa wa shiddati al-hajati ilaiha ma al-ghaflati anha. Malik ya ce za mu fahimci girman al'amarin waccan kissan da aka yi mana ta salihan bayin lokacin Annabi Nuhu alaihi salam na wadda Suwa da Yagutha da Ya'uka da Nasara. Yace girman wannan kissar da kuma buƙatuwar al'umma zuwa ga sanin wannan kissar, duk da ku cewa yawancin al'umma sun gafala, ba sa mai da hankali da irin waɗannan al'amura. Arabiya ashara, mas'ala ta 14, malam ya ce hiya a'jabul ajab, tace babban abin mamaki. Yace qira'atuhum iyyaha fi kutubi tafsir wal hadith. ‘Yan bida'a suna karanta wannan abubuwan da muke karantawa a littattafan tafsiri da ke hannunsu, littattafan hadisi da ke hannunsu. A duk cikin ‘yan bida'a da ake da su, banda guda biyu, da sauran an haɗu da su akan wasu abubuwa. Ƙur'ani dai kusan zaka ce an haɗu da dukkan ‘yan bida'a akai banda ‘yan Shi'a. Su ana da saɓani da su akan Ƙur'ani saboda suna ga akwai 'yan matsaltsalu da yawa a cikin Ƙur'ani. Sa'an nan na ambaci wannan ba haka kawai ba, akwai rubuce-rubuce da dama da suka yi a kai da suke nuni aka ko da a yau misali suna nuna sun yadda da Ƙur'anin, amma a zahiri malamansu ba su yadda da shi ba, ko in ce manya daga cikin malamansu ba su yadda da shi ba. Yasa wani daga cikin malamansu ya littafi Faslul Khitab fi ithbati tahrif kitab Rabbil Arbab, sunan shi Mirza Ghulam At-Tabrasi. Wannan Tabrasi, sunan littafin babban bayyane zance ko yin bayani filla filla fi ithbati tahrif kitab Rabbil Arbab, dan tabbatar da cewa littafin Ubangijin talikai an samu matsala a cikinsa. A ciki ya kawo riwayoyi sama da guda 2000 daga gurinsu wanda suke tabbatar da ƙur'anin da ke hannun sauran musulmai ba shine ƙur'anin da suka sani ba. Ɗaya daga cikin riwayar ya kawo suratu Albayyina, lam yakun alladhina kafaru. Da aka tambayi wani ta hanyar Abu Basir, ɗaya daga cikin masu riwayarsa na ƙarya, ya tambayi Abu Abdullah, ina nufin Ja'far Sadiq, yake cewa wai ni wannan surar yaya take ne asali a littafin da Allah ya saukar muku ko Ahlul Bait? Suratul Bayyina, lam yakun alladhina kafaru. Yace lam yakun alladhina kafaru ta fi suratul Tauba yawa, ta fi suratul Tauba yawa. Amma jama'a daga cikin sahabban manzo Allah suka dinga kankare ta, suna sassaƙewa, suna sharewa, suna kafcewa, sai da ta saura iya abin da ta saura a yanzu. Ita amma asali tafi suratul abin nan, tafi suratul Tauba yawa. So waɗannan sauran bayanan da babu sunan can wurin su za a samu kila. Suratul Tauban su ya kamata a ce ta wuce wannan. So ire-iren su dai suna da yawa. So sabanin da aka samu su da su waɗannan a ɓangaren Qur'ani. Wasu kuma kamar 'yan ƙalaƙata, su kuma matsalar da aka samu da su, Ƙur'anin suna ga su ba su da matsala da shi, amma kuma suna da matsala da yadda Ƙur'anin ya zo. Suna ga daga sama aka watso shi kawai ya dinga karanta kansa, ba wasu ne suka karantar da wasu, wasu suka karantar da wasu har ya zo wurinsu ba. Dan hanyar da Ƙur'ani ya bi har ya iso gurin mutane, irin ta sunna ta bi har ta iso gurin mutane. Babu wani bambanci a ce Ƙur'ani watso shi aka yi, wannan kuma za a ce kaza kaza. Dan shi Ƙur'ani ne ba a cewa Haddathani fulan ne misali, wane ya bani labari ko ya karantar da ni. Amma hakan aka yi, wani sahabi zai karanta wata aya ko wata sura, a ce aka karanta haka, ya ce daga bakin manzon Allah na ji ta sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda ya fara kissar Umar da na san za ku iya tuno ta. So khulasa dai shine yan bid'a kusan banda waɗannan guda biyu, sauran gaba ɗaya suna karanta littafan tafsiri da sauran musulmai suke karantawa. Zaka tarar Ahlus sunna suna karanta tafsirin misali Jalalaini, duk da matsalar da ake da shi da Jalaluddin Suyuti Mahalli, amma dai Ahlus sunna suna karanta tafsirin Jalalaini. In bid'a shine umda ma a wurinsu. Ahlus sunna sukan karanta tafsirin Sawi, sa'annan su ma in bid'a suna karanta tafsirin Sawi. Tafsirin Zamakhshari malamai suna tsoratarwa kan shi, amma Ahlus sunna na karanta shi. So galibi zaka ga tafsirai waɗanda 'yan bid'a ke karantawa kamar an yi musharaka da su da Ahlus sunna wajen wannan babu. Bal yawanci nassosi da zaka samu akan ayoyi, ga yanda sahabbai suka fassara, ga abin da aka rawaito akai, a littafin Ahlus sunna zaka samu irin sa a littafin 'yan bid'a a ƙarƙashin wannan ayar. So shi yasa malam ya ce bayanan da ake ba wai gurin Ahlus sunna kaɗai suke ba, har 'yan bid'a suna karantawa a tafsiransu, sai dai ba karatu suke wa abin na fahimta ba, suna yi ne kawai na a karanta a abin nan, a karanta dan lada a wuce, ba wai dan a aiki da abin ba. Haka littattafan hadisin nan, Arba'unan Nawawiyya, kamar yadda Ahlus sunna suke karanta, haka sauran bid'a suke karanta Arba'una. Riyadus Salihin, duk yan bid'a suna karantawa, banda Rafida, banda waɗancan da muka yi magana akan su, da Rafida, in Shi'a da Qur'aniyun. So galibi zaka tarar an yi tarayya da su a ciki, amma ga abubuwan bal abin mamaki, sai hal Bukhari yan bid'a suna karantar da shi, amma zaka ga sun zo ga abubuwan yanda suke, ga hadisan yanda suke, ga bayanan yanda suke. An mutum ya karanta ya kirmishi shi ya ce wannan ana karantawa ne dan neman lada, ba wai ana karantawa dan a aiki da shi bane. A karanta dan neman lada, an yi manzo Allah salati an samu lada, amma ba wai dan a aiki da abubuwan ba, kawai sai a yi ta wucewa. So a dunkule dai shine an yi tarayya da su wajen suna karantawa ana karantawa. Ahlus sunna za su karanta karatun yin aiki, su kuma za su karanta karatun a nemi lada, amma ba wai dan a aiki da ciki da abin da ke ciki ba. To ina za a samu kayan aikin? Kawai abin da Shehu ya faɗa akwai shi a littafi ko babu, inda Shehu ya faɗa an wuce wurin, kawai samaina wa ata'a. So inda aka sha bamban kenan. Shi yasa malam yake cewa abin mamaki shine qira'atuhum iyyaha fi kutubit tafsir. In bid'a suna karanta wannan ayar, suna karanta ma'anonin da malamai suka ambata cikin sahabbai da wanda suka biyo baya a littafan tafsiri dangane da ayar, wal hadith, haka suna karantawa a littafan hadisi da suke karantawa. Yace wa ma'rifatuhum bi ma'anal kalam, kuma gashi sun fahimci ga inda sahabban nan suka fahimci wannan ayar, ga yadda aka fassara ta. Yace amma wa kaunullaha hala bainahum wa bain qulubihim hatta i'taqadu anna fi'la qaumi Nuhin huwa afdalu al-ibadat. Malam yace sai dai kuma Allah subhanahu wataala sai ya sa shamaki a zukatansu, za su karanta amma ba za su fahimci abun ba. Yace sai sa shamaki a zukatansu, sai suke maganin cewa abinda mutanen Annabi Nuhu suka yi shine daidai, ba abinda abin nan Annabi Nuhu yake kiransa aka yi ba. So nan ana tabbatar da kamar arnan su ne akan daidai, Annabi Nuhu shine akan kuskure. In gane? Tunda shi yana cewa kada a yi wannan abun, su ko suna cewa ba matsala, ku ci gaba da riƙe waliyanku. So idan har aka ce za a dinga riƙe waliyai, ana ajiye ma'aiki alaihi salatu wassalam, ko a dinga karɓan zantukan waliyai, ana ajiye zancen manzo Allah alaihi salatu wassalam a gefe, so nan gurin zahiri an yi kama da mutanen Annabi Nuhu alaihi salam. Malai yake cewa wa i'taqadu anna ma naha Allah wa rasuluhu anhu fa huwa al-kufru al-mubih lid-dami wal mal. Kuma suna da itikadin cewa abinda Allah da manzansa ɗin nan suka hana shine ma kafirci din. Da Allah subhanahu wataala ya ce kada ayi kaza, kada ayi kaza, suna ga wannan asali abin nan da ake hanawan shine ma asali, da abin da shari'ar musulunci take hanawa, suna ga wannan shine abin da yake da dai. In gane? So kamar dai sun yi ta'akisin abu. Shari'a tana cewa a yi nan gurin, suna ce in an yi nan za a bata, nan ya kamata a yi.
Malai yake cewa alkhamisa ashara, mas'ala ta 15, ya ce at-tasrihu bi annahum lam yuridu illa ash-shafa'a. Bayani na ƙarara da suka faɗi cewa su abin da yasa suke girmama waɗancan mutanen ba wani abu yasa suke yi ba sai don neman ceton mutanen. Sun yadda da Wadda da Yagutha da Ya'uka da Nasara ba su da wuta, ba su da aljanna. Sannan sun yadda waɗannan mutanen mutanen kirki ne, amma me yasa suke kiransu ba sa kiran Allah? Sai su ce kamun kafa muke yi da su don su isar da mu gurin Allah subhanahu wata'ala. Kuma wannan ita ce shirkar da har mu shirkar lokacin manzon Allah suke yi. In sun zo suna bautawa gunki, za a ce wai kuna ga gunkin nan shi yake halitta? Za su ce wallahi sun tabbatar baya halitta. Shine wala insa altahu. So dukkan su za su nuna ma wannan gunkin bai halitta. To me yasa kuke bauta mai? Ma na'buduhum illa liqarribuna ila Allah zulfa. Muna ga mu muna da zunubi, ba za mu iya zuwa gurin Allah kai tsaye mu tambaya ba, sai muke bi ta gurin waɗannan sai su ƙarasa da in gane. So kamar ba za a je gurin Allah direct ba sai an yi wannan kwanar ai haka. Me yasa kuke yi? Saboda mu ba za mu iya zuwa. Waye hana ku zuwa? Zuciyarsu ne ta hana su zuwa. Amma Allah bai hana kowa zuwa. Inda a ce dan ta'adda irin Iblis a gaban Ubangiji subhanahu wata'ala, Ubangiji ya ce mai yi sujjada, ya ce ba zai ba, amma ya roki Allah, Allah ya bashi bukatarsa. So wa kake ga ya kamata a ce wani dan ta'adda da zai ta'addanci sama da wannan da zai ce zai nemi Ubangiji subhanahu wata'ala Allah ya ƙi ya karɓi saurare shi? Babu. Balma sun ce Ubangiji kiran da yake wa mabarnata baya mutanen kirki irin wannan kiran. Allah ya ce qul ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Yace manzo Allah ka gaya wa mutanen da ba su kyauta ba, ba su kyauta wa kansu ba, sun saba Allah, sun yi kisan kai, sun yi zina, sun yi ta'addanci, sun yi sata, ka gaya musu la taqnatu min rahmatillah, ka ku ɗebe tsammani na rahmar Allah. Inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a. Duk zunuban da kuka yi Allah zai iya kankare su ya goge su. Innahu huwal ghafur wa anibu ila rabbikum wa aslimu lahu. So duka wannan za ku ga yadda Allah ke matso da 'yan ta'addama, ka ce ma Ubangiji bai matso da mutanen kirki haka. So amma duk da haka wai mutum sai ya ce ba zai je gurin Allah kai tsaye ba, sai ya zagaya, ya zagaya, ya zagaya, sannan ƙarshe kuma ya ce a haɗa shi, a jona shi da Allah subhanahu wataala. Da wannan zahiri kuskure ne. Allah cewa yake fafirru ila Allah. In kun tashi tserewa ku je ku ɓuya bayan Ubangiji subhanahu wataala. Ba wai ka ce za ka je ka bayan wani shehi ya sa Ubangiji ya ɓoye ka ba, kai tsaye ka je gurin Allah subhanahu wataala. To su abin da suka gagara ganewa kenan, suna ga kamar girma ne, kamar yadda ake wa shugabanni a duniya, ba a zuwa gurin su kai tsaye sai ka bi ta hanyar wani PA, ka bi ta hanyar wani wane ne, a je a sa ma appointment, za ka gan shi rana kaza, lokaci kaza. Ubangiji ba amar haka, ya buɗe ƙofarsa subhanahu wa ta'ala. Malam yake cewa al-khamisa ashara mun yi ta, yake cewa as-sadisa ashara, mas'ala ta 16, ya ce zannuhum anna al-ulama alladhina sawwaru as-suwara aradu dhalik. Tsammani da waɗannan bayin Allah suke cewa malaman farko da suka yi hotunan waɗannan mutanen nufinsu shine bauta wa mutane. Amma akwai bambanci tsakanin niyyar 'yan farko da 'yan baya, kamar yadda dai muka ji a karatun satin da ya wuce. Malaki cewa as-sabi'a ashara, mas'ala ta 17, al-bayan al-azim fi qawlihi la tatruni kama atrat an-nasara ibn Maryam fa salawatullahi wa salamuhu alayhi ballaga al-balagh al-mubin. Malaki yake cewa bayani mai matuƙar girma inda manzo Allah alaihi salatu wasallam yake cewa la tatruni, kada ku yi min itra'i. Ina ga za ku iya tuno ma'anar itra'i ko me itra?
المبالغة في المدح مع الكذب.
Mubalagatu fil madhi ma'al kadhib shine mutum ya wuce gona da iri wajen yaban mutum har ya dinga kawo ƙarerai, ce wane shine dan wane, wane jikan wane, wane kaza kaza, wane zai ta faɗi har ya jingina shi ga wanda bai da alaƙa da shi. Kila da za a bi tsatsansa a tafi a tafi a tafi a tafi ya fi kusa da wasu abin nan, wasu manyan anna, amma sai a dinga ce mai jikan manzo Allah, kuma yana gyara kwalar rigarsa yana irin ya karɓa ɗin. An yi mubalaga wajen yabansa, Wancan da yayi wannan yabon shine itra, in gane, shine a wuce gona da iri wajen yabo. So manzon Allah bai buƙatar wannan sallallahu alaihi wasallam. Ya ce la tatruni, kar ku ce sai kun wuce gona da iri wajen yabona, kama atratin nasara al-masih ibn maryam, kamar yadda nasara suka yi wa annabi Isa dan Maryam. Manzo Allah ya ce fa inna ma ana abdun faqulu Abdullahi wa rasuluhu. Malam yake cewa manzo Allah alaihi wasallam ya isar da sako a bayyana sosai, amma wanda ba su gane ba zaka ga suna ta kara kaina cikin abin nan zuzuta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. So wasu a nan za su ga kamar zuzuta shi da kururuta shi har da jingina mai wasu abubuwa na ƙarya da sunan girmamawa, za ka ga kamar wani abu ne da in a cikin 'yan adam ne mutum zai karɓa, ko in ce in a cikin sauran gama garin mutane ne wani zai ga ba matsala. Amma manzan Allah ya hana. Yanzu a nan saɓa wa manzan Allah ne wancan aikin, ko da kuwa kana tunanin in manzan Allah na da rai sallallahu alaihi wasallam zai karɓi wannan abu. So abin da ya fi shine a yi abin nan daidai da daidai, sa'an nan kuma in za a faɗi a faɗi gaskiya akan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Malam yake cewa a thamina ashara, mas'ala ta 18, ya ce nasihatuhu iyyana bi halaki almutanatti'in. Yace nasihar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya mana na cewa masu yin tanattu za su hallaka. Su ne almutanatti'in? In karanta a baya halaka almutanatti'un. Su waye almutanatti'una? Su ne almuta'ammiquna, su ne almutashaddiduna, in gane, algaluna, almujawizuna lil hadd, su masu wuce gona da iri a addini jama'a. Kamar yadda muka yi batu akan babukan da manzo Allah ya ta saita mutane. So duk wanda zai wuce gona da iri a wannan babin na addini, manzo Allah ya ce ya halaka. Ya zo a wata riwaya na hadisin manzo Allah yake cewa walan yushadda ad-dina ahadun illa ghalabahu fasaddidu wa qaribu wa abshiru. Manzo Allah sallallahu yake cewa ba wanda zai takura kansa a cikin addinin nan ya wuce iya limit din da aka ja mai layi sai ya halaka. Abin zai zo ya gundure shi, ya gagar, ya rasa yadda zai yi. In gani misali guda ɗaya, sahabin manzo Allah Abdullahi bin Amr bin al-As da ya faɗi gaban manzo Allah alaihi salam yake cewa shi zai iya yin azumi kullum har rayuwarsa ta ƙare. Manzo Allah ya ce a in ka matsa lalle sai ka yi azumi ba guda uku a wata ba, ba biyu a sati ba, ba uku a wata ba, haka dai aka zo har ya zo ya ce to ka tsaya akan azumin Annabi Dawud alaihi salam, ka yi azumi yau gobe ka sha, ka yi azumi jibi gata ka sha. Abdullahi yake cewa wallahi manzon Allah ina jin ƙarfin da zan iya sama da wannan. Manzon Allah ya ce babu azumin da ya wuce wannan, in za ka yi ka tsaya iya nan. Abdullahi da kansa yake cewa bayan shekaru sun mar yawa ya tsufa, yana cewa laitani qabiltu rukhsata rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Yace ina ma da na karɓi sassaucin da manzon Allah ya saman min, na karɓi na dinga yin azumin ba irin yanda na karɓa ba. Saboda da ya tsufa baya iya yin azumi yau yayi jibi, sai ya jera sati yana hutawa, sati mai zuwa kuma ya jera shi yana rama azumin satin da ya wuce da kuma satin nan da ake ciki. So ya zo kamar abin ya gagare shi amma ba zai iya tsayawa ba. Aka ce mai ai babu matsala, wannan ba za ka iya ci gaba da shi ba ne, ka dakata haka. Ya ce a'a, ina tsoron a tashe ni ranar kiyama na tsaya gani ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya ce ina alkawarin da muka yi da kai, in ce ai bayan rasuwarka na canza. Ya ce ina gudun wannan canjin, gara duk bala'i na mutu akan wannan alkawarin da muka yi da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Kuma haka har ya bar duniya yake, zai tsufan ko in ce ya tsufan ya gagare yi, amma ya ce gara ya mutu akan alkawarin ma'aiki alaihi salatu wassalam. Irin abin da Fatima ta faɗi, yar ko in ce matar Umar bin Abdul Aziz, da ya auro ta, ya auro ta da dukiya mai yawa sosai. Sa'annan kusan dai ka ce a lokacin yar shugaban ƙasa ne, ‘yan uwanta guda huɗu duka gwamnoni ne. Sannan ta auri Umar bin Abdulaziz. So ka khayyala, ka kawo a tunaninka irin dukiyar da za a tarawa wannan baiwa Allah. To ta zo da dukiya sosai gidan Umar bin Abdulaziz.
Da aka zo da wannan dukiyar, yake ce da ita, Fatima, in abin nan zai yi, wannan dukiyar mu kaita, bayan an bashi shugabanci taban, ya ce mu ɗauki dukiyar nan gaba ɗaya mu kaita baitul mal, talakawa su amfana, mu ɗan ba abubuwan a hankali. Ta ce wallahi ba matsala. Aka ɗiba abubuwa, har abubuwan da take ado da su, aka kai su baitul mal aka ajiye, wanda za a amfana da su talakawa suna amfana, waɗannan kuma saboda abin nan kamar an wadace yadda ba sai an sayar ba, aka ƙyale su. Bayan rasuwar mijinta Umar bin Abdulaziz, mai gadin baitul mal ya zo yake ce mata, to akwai wata sarƙarki mai tsada ƙwarai, idan kin ga kina da buƙata za a dawo miki da kayanki. Ta ce wallahi ba za ta yi alkawari wa mijinta cewa ta bayar a baitul mal bayan mutuwarsa kuma ta dawo da abun ba. Ce za ta ji nauyi a ce sun tashi gaban Allah ce ta canza. Kuma wannan canjin irin na sahabban suna gudun abin da manzo Allah alaihi salatu wasallam ya gaya musu na cewa ranar kiyama ya ce la yuzadanna aqwam min ummati anil haudi yawm al-qiyamah. Manzo Allah ya ce ranar kiyama akwai jama'ar da za su zo neman shan ruwan tafkin manzo Allah, sai a dinga korar su sallallahu alaihi wasallam, a ce ku yi baya. Manzo Allah zai gansu da alamun alwala haka cewa al'ummar sa ne, sai ce me yasa ake koran waɗannan mutanen? Sai a ce da shi innahum qad ghayyaru wa baddalu ba'dak, sun canza bayan ka tafi, bayan rasuwarka abubuwa sun canza musu. So irin wannan canjin, kaga wannan da ya halasta, wannan na Abdullahi bin Amr bin al-As. Mun gane, kamar kai ne ba za ka yi sallah a tsaye ba, me ya kamata kai? Kai a zaune. So shi ba zai iya wannan azumin ba, abin da ya kamata shi ne ya zo matakin da zai iya yi, tunda ba azumin farilla ba ne ba ma aslan. So amma ya ce yana gudun a ce ya gamu da manzan Allah da wannan canjin. Wannan sahabban manzan Allah kenan sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. So khulasar wannan nukutar shine manzan Allah ya yi iya nasiha sallallahu alaihi wa sallama akan at-tanattu, wuce gona da iri. Mutane kada su wuce gona da iri, wanda duk ya wuce sai ya wahala a yau koko a gobe. Malam yake cewa at-tasi'a ashara, mas'ala ta 19, ya ce at-tasrihu bi annaha lam tu'bad hatta nusiya al-ilm, fa fiha bayanu ma'rifatu qadri wujudihi wa madarrata faqdihi. Yace bayani karara da ya bayyana a cikin babun cewa lam tu'bad, waɗancan mutanen ba a bauta musu ba, ko gumakan mutanen can ba a bauta musu ba, hatta nusiya al-ilm, har sai da mutane suka manta da ilimi, an yi nesa da kawa. Wani lokaci kuma ba karatun ake nesa da shi ba, ba ma masu karatun ne a kusa. Shi yasa malam yake cewa fa fiha bayanu ma'rifatu qadrihi, qadri wujudihi. A cikin wannan kissar akwai bayanin girman samun ilimi, kamar samun ilimi abu ne mai girma. Mun gane, idan aka ce ga ilimi, al'umma za ta zama tana cikin hayyacinta. Amma da zarar babu ilimi, kamar yadda wani cikin magabata yake faɗi, yake cewa laulal ulama lasaran nasu mithlal baha'im. Yace ba dan malamai ba na Allah, ya ce da mutane sun zama kamar dabbobi, wannan ya kudu, wannan ya arewa, wannan ya bautawa wancan, wannan ya bautawa wancan, wannan ya yi zina da wannan, ya ce lada yake nema, wannan haka za a yi ta yi. Amma malamai ke saita mutane su dinga nuna musu wannan kuskure ne, wannan shine ne. Ya ce wa madarrata faqdihi, da kuma cutuwar da ake samu idan an rasa karatu ko an rasa ilimi, wanda wannan sanannen al'amari ne. Ilimi jama'a ba na rayuwa ba, ilimi na addinin musulunci. Malaka alai shurun mas'ala ta 20, anna sababu faqdil ilmi mautul ulama. Yace dalilin da ke kawo rashin ilimi cikin al'umma shine mutuwar malamai, wanda wannan manzo Allah ya faɗi a cikin hadisi karara cewa yana daga cikin alamun tashin kiyama. Abdullahi bin Mas'ud yana cewa wani lokaci zai zo da ya ce yakthuru qurra'ukum wa yaqillu fuqaha'ukum, makaranta za su yi yawa, masu karatu, a buɗe a karanta, a biya a karanta, kowa ya iya karantawa, amma masu fahimtar karatun za su yi karanci sosai a cikin al'umma. Suna daga cikin alamun tashin kiyama, ga makaranta kaca-kaca, sannan masu aiki da karatun kuma su suka fi kowa abin nan, su suka fi komai karanci. A da ba da ta jimawa sosai ba, za ka tarar da kakanni haka mutum bai ma iya rubuta sunansa ba da boko ko da Arabiya ko da ajami.
Amma a masallaci ranar Juma'a in aka ce kaza an tsine wa masu yi ko kuma kaza ba kyau, iya karatun kenan, ba sai an gaya mai dalilin karatun ba. In ya zo haka zai yi ta ɗora mutane akan karatun. Ya ga an yi kaza, ce a kazan nan fa babu kyau, kaza ba kyau. Amma yanzu mutane za su ji babu kyau ɗin, za su ji nassin Qur'ani da sunna da yake tabbatar da rashin kyawun, amma haka mutum zai mulki abin a jikinsa kamar ba da shi ake magana. Inda kaga sai abin ya ba mutum mamaki. Wasu na ƙoƙarin yin aiki da abin duk da jahilci, wani kuma na da tarin karatun amma haka kamar babu shi. So wannan da yana daga cikin dalilan da ke sa al'umma take shiga garari. Za mu fara babin nan ko da ba za mu kammala shi ba insha Allah. Malai ce babi na gaba, babu ma ja'a fi taghlid fi man abada Allah inda qabri rajulin salih fa kaifa idza abadahu. Babu da zai tattauna akan nassosi na shari'ar musulunci da suka zo dangane da kausasa harshe da kausasa magana fi man abada Allah inda qabri rajulin salih, dangane da wanda ya bauta wa Allah subhanahu wata'ala a wajen kabarin wani mutumin kirki. Jama'a, muƙaddimar da na yi cikin karatunmu na baya, na babun baya, shine ana roƙon Allah ya ko ina ko bal har in za a shiga banɗaki ma ana Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'is ko. So babu wani wuri da aka yi restricting a ce mutum ba zai roƙi Allah ba idan ya so. Saboda Annabi Ayyub, kamar yadda Imam Bukhari ya kawo a cikin sahihinsa, Annabi Ayyub har a cikin banɗaki da wani abu na arzikin wani gudan zinari ya zo masa, ya gode wa Allah subhanahu wata'ala a kai, sannan ya ƙoƙarin tattaro abubuwan, har Ubangiji subhanahu wata'ala yake ce da shi, Annabi Ayyub, ka fi ƙarfin wannan abun, ba sai ka tattara wannan zinaran da aka jeho ma ba, banɗaki irin mai buɗaɗɗe ta sama ɗin. Sai yake cewa la gina li an rahmatik ko la gina li an fadlik. Yace ya Allah, ka san ban isa na wadatu da falalarka ba, irin ba ni da abin da za a ce ga falalar Ubangiji a ce ba na buƙatar ta, kamar kogi bai kiyaye ba. Malamai ƙarƙashin hadisin nan suna cewa har cikin banɗaki Annabi Ayyub ya kira sunan Ubangiji, sannan wannan bai zama wani abin sako ba. Kamar yadda yanzu la'alla mutum yana banɗaki zai ga wani abu da ya razana shi, ba laifi ya ce a'udhu billah ko ya ce subhanallah. Ba wai dan kana cikin banɗaki an buɗe ma ƙofar yanzu ba za ka kira Allah ba ne, ashar za ka yi. In gane? So abin da nake ƙoƙari mu fahimta shine babu gurin da aka ce ma ba za ka ambaci Allah. So amma da zarar ka keɓe wani wuri cewa ambatan Allah a wannan gurin na musamman ne, kana buƙatar nassin da ya nuna cewa wannan ambatan na musamman ne a wannan gurin. Mun gane? Ba gane ba, mun shiga babu ma fahimta sosai insha Allah. So bautar Ubangiji a ko'ina ba ta da matsala, amma a zo wajen kabarin wani bawan Allah a ce za a bauta wa Allah, wannan matsala ce. Mun gane? Malam ya ce to fa kaifa idza abadahu? Roƙon Allah a wajen kabarin bawa wannan kuskure ne, ina ga kuma a ce an bauta wa bawan da ke cikin kabarin. Ba ku misali, yanzu mutum ya zo kabarin Abubakar Siddiq, sai da ya zo wurin sai yake cewa ya Allah ka azurta ni, ya Allah ka tsare ni daga kaza, ya Allah ka amintar da ni daga kaza. Ce bawan Allah, me yasa sai da ka zo nan? Ce wannan ba kabarin Abubakar. Amma wa ake roƙo a nan? Allah ake roƙo. So wannan shi malam yake batu a nan. Ba za ka roƙi Allah a wajen kabarin wani mutumin kirki ba, duk inda mutumin nan ya kai da kirkinsa. Ba a so a shari'a. An fi so ka roƙi Ubangiji a wuraren da ake roƙonsa. Inda za mu gane wannan mutumin ko ma waye shi baya iya yi wa kansa wani abu, shine lokacin da wannan mutumin ya mutu. Jama'a, sallah ake mai ko zuwa ake ana neman yi wa mutane, ya nema wa mutane gafara? In an zo sallar gawa mai ake wa mutum? Ba addu'a ake mai ba, Allah ya gafarta mai, Allah ya mai rahama. Inda mutumin nan bai buƙata, sai dai wasu su amfana da shi, da kawai ajiye shi za a yi gaba tun bayan mutuwarsa. Mutum ya zo kusa da shi ya ce Allah ka biya min buƙata ta, kawai sai ya yi gaba, ba sai an mai sallah. So da shi yanzu ya zama na irin bafadan Allah haka. Duk abin da kake buƙata gurin Ubangiji sai ka roƙa a gurin a jikinsa, baka bukatan ka nema mai gafarar Ubangiji. So amma daga mutuwarsa zaka gane yana da rauni.
Yanzu yana buƙatar neman gafarar Ubangiji ne a karin kansa. To me yasa idan wannan mutumin ya shiga kabari sai abubuwan musu canza dangane da shi? Ana binne shi a kabari nan mu muka mai addu'a Allah ya gafarta mai, amma sai mu koma wajen kabarinsa kuma muna ya Allah biya mana bukatun mu na alkhairi, ya Allah kai mana kaza. Me yasa sai a wajen kabarin? So shine abin da malam ke batu a nan ba. Mun gane idan an je wajen kabari abin da aka yi lokacin sallar gawa shi ake maimaitawa in an je wajen kabari, shine nema wa wannan mamacin rahamar Ubangiji subhanahu wata'ala, da kuma nema mai Allah ya kankare mai zunubansa, da nema mai Allah ya ɗaukaka matsayinsa a lahira. Amma ba wai kai ka sa kanka da wasu bukatunka ka ce zaka bujuro da su a wannan gurin ba. Wannan ya saba wa karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Malam ya ce to wannan din ma kuskure ne. Fa kaifa idza abadahu, ina ga kuma wanda zai je gurin wani kabarin shehi, ba wai bai kira Allah ba yanzu kuma ya dinga shehu kana ganin dai abubuwan da suke faruwa tsakani da Allah. Yanzu nan kaga ba da Allah ake magana ba fa, da shehu. To malam ya ce wancan addu'ar ma da za a yi a wajen kabarin ko Allah aka kira an yi matsala, an aikata abin da ba daidai ba, za mu gani a nassosi. Ina ga kuma a ce ka kira wanda yake wannan kabarin. So al'amarin ya girmama gaskiya, ko da wasu suna ganin sa ƙaramin al'amari ne, wa tahsabunahu hayyinan ne wa huwa inda Allah azim. Malam yake cewa a hadisan da ya kawo a babu mu, ya ce wa fi sahihi, hadisi ya zo cikin sahih na Imam Abu Abdullah al-Bukhari da kuma Abu Al-Husayn Muslim bin Hajjaj, daga riwayar Aisha radiyallahu anha take cewa anna Umma Salamata ذكرت لرسول الله صلى الله عليه وآله وسلم كنيسة رأتها بأرض الحبشة وما فيها من الصور، فقال أولئك إذا مات فيهم الرجل الصالح أو العبد الصالح بنوا على قبره مسجدا وصوروا فيه تلك الصور أولئك شرار الخلق عند الله. Wannan athar ɗin da aka rawaito daga Aisha alaiha radwanullahi ta'ala take cewa Ummu Salama matar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, me sunanta ne yanka? Ummu Salama ana nufin maman Salama. Mu fara da Salama. Salama sunan namiji ne ko mace? Mace. Namiji. Okay. Macen yaya sunanta yake? Ƙwarai da gaske. Salma da sukuni alamu Salma. Amma idan namiji ne da larabci Salama suke ce. Salama namiji ne, babu wani saɓani a kai. Ba suna ne mushtarak da za a ce ana yi wa maza ana yi wa mata ba. Akwai sunayen da suke zuwa da ta'u tanis amma ba sunan mata ba ne ba. Cikinsu akwai Usama, akwai Hamza, ire-iren su wannan duka akwai ta'u. Mun gane. So me sunan Ummu Salama? Ummu Salama Hind bint Abi Umayya. Jazakallahu khair. Sunanta Hindu bint Abi Umayya. Mijinta na farko Abu Salama ya rasu bayan yaƙin Uhud shekara ta 3 bayan hijiran Maiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ba a filin daga ya rasu ba, amma bayan ya dawo ya rasu a gida, amma dai sanadiyar rauninsa yaƙin da aka yi ne na Uhud. Tana daga cikin matan Maiki alaihi wasallam. Sannan munasabar batu akan Ummu Salama dan mu gane lokacin da suka je su Habashan ba wai tana tare da manzo Allah ba ne alaihi salatu wassalam. Tana daga cikin matan da suka yi hijira zuwa Habasha daga Makka, waɗanda suka tafi tare da mazajensu. Ina ga su gida su huɗu kenan, mata huɗu aka yi hijirar farko zuwa Habasha da su. Ciki akwai Ummu Salama da mijinta Abu Salama, ciki akwai Uthman da matarsa ‘yar manzo Allah alaihi salam Ruqayya, ciki akwai Sauda take banda ga Sauda ga Maimuna, ga Sauda ga Maimuna, na manta sunan mijin Sauda da Maimuna bint al-Harith, ita sunan mijinta Abdullahi bin Jahsh. So waɗannan suna daga cikin matan da mazajensu suka yi hijira tun daga Makka suka tafi Habasha lokacin da aka matsa wa musulmai a Makka. So ita Ummu Salama tana daga cikin waɗannan halittun. An ɗan wahala sosai. In gane, in muka ɗan samu insha Allah lokaci za mu yi batu akan hijirarta. So lokacin da ta zo ta yi hijira zuwa A bayan sun dawo daga Habasha, za a yi hijira zuwa Madina, ta so ta biyo mijinta. ‘Yan uwanta suka ce ba zai yiwu ba, yana musulmi tana musulma. Suka nemi dai su raba su. Mijin ya yi hijira ya bar matarsa a Makka, wanda dai abubuwa sun ta biyo baya. Ƙarshe daga baya suka tausaya mata dai, suka ce ta kama hanya ta tafi. Ta je ta tarar da mijinta Abu Salama a Madina. Sannan ba a jima ba dai an yi shekara 2 ko 3 masu kyau, sannan Allah subhanahu wataala ya kaddara yin shahadarsa a sanadiyar yaƙin Uhud. So khulasa dai, abin da ya faru ya faru da ita ne lokacin tana tare da mijinta Abu Salama. Manzo Allah bai je Habasha ba sallallahu alaihi wasallam. To Ummu Salama tana gaya wa Aisha radiyallahu anha, ko tana gaya wa manzon Allah, Aisha tana zaune tana ji, tana cewa ذكرت لرسول الله صلى الله عليه وسلم كنيسة رأتها بأرض الحبشة. Ta ambata wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wani coci da ta gani a Habasha. Habasha dai ta yanzu ta Ethiopia. So da suka hijira can, ta ga wata gurin bautar Kiristo, abin nan Nasara, wa ma fiha min as-suwar, da kuma abin da ke cikin wannan gurin bautar na hotuna. A nan gurin kadai ya kamata mu fahimci abubuwa guda biyu. Na farko shine, duk gurin bautar da mutum zai je ko wurin wani abu na addini da zai je ya tarar da hotuna sama da ƙasa, gabar da yamma, kudu da arewa, abin bai yi kama da karantarwar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Kowane irin shehi za a sa, kuma ko me matsayin mutumin, a zo ka ga an zo wani taron addini an kafe wani anan da rawaninsa, wani nan an kafe shi shi ma da rawaninsa, wani an kafe shi can, wani ga jama'a nan kewaye da wuri. Asali abin da aka sani kenan a coci tun tale-tale. Musulmai ba san wani har yanzu, ko musulmai suna cikin hayyacinsu ba sa sa irin waɗannan abeban a masallatansu, sai dai waɗanda ba sa hayyacinsu. A ga za ka shigo masallaci an yi hoton wani shehi tun daga kan tsolan rawaninsa har zuwa takalminsa, gashi nan a tsaye kamar yana ganin ka, an kafe shi a wani wuri, kamar yadda dai ake yi a irin reception ɗin nan na ma'aikatu haka. To haka za ga wasu suke yi wa shehunansa a cikin masallatai. So ana gumakantar da abin kenan, ko a zana hoto ko kuma a irin manyan hotunan nan da ake yi. Sannan abu na biyu da ya kamata a ce mun fahimta a nan gurin shine, me ya kai su Ummu Salama cikin coci? Saboda wasu daga cikin 'yan bid'a a yau suna ɗebo irin waɗannan nassosin na cewa dan an je an tarar da Kiristoci a wurin ibadarsu ba matsala ba ne ba. Ga Ummu Salama ta faɗa abin ta gani a coci. Sannan akwai nassosi kamar an tambayi Abdullahi bin Abbas, aka ce me yasa ba kwa son shiga cocin? Wani Kirista ya ce me yasa ba kwa son shiga wurin ibadar mu? Ya ce ba don hotunan da ke ciki ba da za mu shiga. Amma abin tambaya shine, me ya kai Ummu Salama, me ya kai Abdullahi bin Abbas in ma ya shiga? Sa'annan idan ya shiga ya wafaka musu akan tarkacensu koko yana nan akan matsayinsa? Bal asali bai shiga ba, ya ma nuna musu addininsa daban, addininsu daban. Idan har suna so ya shiga da wani dalili, ya ce a cire waɗannan hotuna. Ya halasta mutum ya sallah a coci? Bai kamata abin ne ya zama sabo ba. Ya halasta mutum ya sallah a coci? Sallah mai ruku'i da sujjada. Mai hana mala?
Ya halasta in ya kama.
Saboda wurin bautan mushrikai ne, bai kamata kuma musulmi ma ya halatta sallah a wurin da.
Ba wani sharaɗi. Misali yau in aka ce shi kenan wurin ya tashi daga coci,
A to in ya tashi zama wani abu.
A ba sai an cire wani abu ba.
A za a yi gyare-gyare, an mai da shi masallaci wannan ba
Me za a iya koma masallaci yanzu?
Za a ce duk abu da yake ciki na zama haramun.
Har da teburin fasto na wa'azi, ko za a iya barin wannan?
In zai gyaru dai.
A wannan bai da wani laifi, sai dai inda cross kamar yadda suke a jiki, duk wata alama ta cross sai an kauda ita. Dan ma'aiki alaihi salatu wassalam, kamar yadda ya zo a hadisi, ya tsani ya ga cross. In ya ga cross yana gyara shi, kamar yadda Aisha ta ce in ya shigo gidansa ya ga wani abu ya bada shape ɗin cross yana gyara wa, ko ya koma kamar times. In ka san cross, in kaɗan bauɗar da shi zai koma times. So ko dai ya koma kamar times, ko kuma a cire mai ko saman ko gefen nan ko hagun ko ƙasa, ya ɗan zama wani abu dai kamar Mai tsini uku. Abdullahi bin Umar, mun yi batu a kai, bai so ya ga mutum ya yi haka, ya ce saboda yanayin ya yi kama da cross. Mutum irin ya yi haka da hannunsa, irin riƙe ne kwankwaso haka, in ya gani yana buge wa mutum ɗaya hannu guda, ce kawai ka bar guda, ko ka riƙe dama ko ka riƙe hagu. Sa'annan cikin abin da manzo Allah ya faɗi Annabi Isa zai in ya dawo, yake cewa wa yaksuru salib wa yaqtul al-khinzir. Annabi Isa yana cikin abeban da zai fara yi bayan dawowarsa, duk abin da yake da alaƙar cross sai ya lalata shi. So bai kamata a ce wurin ibada akwai wannan abin ba ikhtiyara. So an kawar da shi, an kawar da gumakan da ke ciki, lafiya lau, ƙasar ba ta da wata matsala, ƙasar ba ta da wata matsala. Dan an saba Allah akan ta, wai san irin sabon Allah da aka yi gurin da kuka yi da kuke sallah kila, amma wannan bai sa an ce ba za a yi sallah a wurin ba. So khulasar dai shine cire waɗannan abeban kawai shine sharadi, amma zuwa wurin tare da ƙarfafa su akan abin da suke kai babu wanda ya cikin magabata, ba aqidar musulmai ba ne ba. Ummu Salama radiyallahu anha take cewa, take gaya wa manzo Allah abin da ta gani a wannan kanisar. Take cewa akwai wasu hotuna da ta gani a cikin wata riwaya ta hadisin, riwayar Imam Bukhari, ce an ga hoton wata Mariya, Mary dai da suke cewa Virgin Mary. So an yi hotonta haka kamar yadda suke yin hotonta, za a ganta musulma sak, akalla dai ta rufe jikinta. So sun yi hoton wannan Mariya da wannan lafazin Mariya, haka hadisin ya zo. Yana nan a cikin wannan cocin. Sai take gaya manzo Allah ga abin da ta gani, har sun yi hoton abin nan na Maryam alaihi salam. Ma'aiki alaihi salam yana jin labarin nan, shi bai ɗauki abin matsayin labari ne haka kawai a wuce ba. Sai ya ce ula'ika idza mata fihim ar-rajulu salihu aw al-'abdu salih. Yace waɗannan mutanen da kika gani su ne waɗanda idan wani mutumin kirki ya mutu a cikinsu ko wani bawa na gari, banau ala qabrihi masjidan, suna gina wurin ibada akan kabarinsa, wa sawwaru fihi tilka suwar, sannan suna sanya irin hotunan nan a cikin masallacin ko wurin wannan ibadar. Manzo Allah ya ce ula'ika shirarul khalqi inda Allah, wannan su ne mafi sharrin halitta ranar kiyama a gurin Ubangiji subhanahu wata'ala. So mafi munin abin da mutum zai yi ya gamu da Allah subhanahu wata'ala shine samu wani mutumin kirki, an yadda mutumin kirki ne. Ku ɗauka yanzu Abubakar, babu saɓani a gurin musulmai cewa mutumin kirki ne, siddiqul umma. So a zo a sawwara Abubakar a ce wannan Abubakar ne, mu zo mu sa shi a wani wuri da sunan in mun gan shi mu tuno ayyukan alkhairi da Abubakar ya yi, hidimar da yawa addini da dukiyarsa da rayuwarsa. So la'alla sai mu ɗan ji mu ma bari mu tasirantu mu je mu irin wannan abu. Duk wanda ya yi wannan abun ko da kyakkyawan niyya, manzo Allah ya ce ulaika shararul khalqi inda Allah, wannan su ne mafi sharrin halitta a cikin al'umma. Amma dai kamar karatun nan yana wata duniya, mu kuma muna rayuwa a wata duniya ta daban. So da a yanzu waɗanda ake gani mutanen kirki ne, in ba a ma yi hotonsa ana ta yawo da shi ba, ana kaman ba su kai sun kawo ba. Za a yi hotonsa har ma ana ga bai kamata a dinga sai da hotonsa kamar yadda ake farashin yadda ake sai da sauran hotuna ba. Sai wannan hoton Shehu wane ne, komai kankantarsa ya kamata a ninka kuɗin saboda ai Shehu wane ne ba a jiki. So sticker ko da girmanta bai kai wani girma ba, ya kamata a tsawwala kuɗi saboda Shehu wane ne. Kamar yadda wasu suke ga kuma in kana so ka bakanta wa Ahlus sunna rai, kai katon hoton Shehu ka sa a ƙirjin. Yace in sun gani bakin ciki suke ji, wallahi tausaya ma suke yi. Asali hoton nan ka ɓata dukiyarka, sannan shi bai cutar da shi ba, bal ma abin da ya ƙara kana ƙara nuna kanka ne a matsayin baka san me kake yi, baka san me kake yi. Dan abin ana fita daga matakin hankali ne gaskiya. An fita daga shari'a sai aka fita daga hankali. Da akwai ɗaya cikin bida ba za a yi abubuwan da ake yi. Malam yake cewa a hadithin gaba ya ce wa lahum anha qalat fa haula'i jama'u baina alfitnatayn, fitnat alqubur wa fitnat tamathil. Wannan sun ce zancen Aisha ne radiyallahu anha, wasu ke cewa zancen Muhammad bin Abdul Wahhab ne alaihi rahmatullahi ta'ala. Yace waɗannan mutanen wayancan nasaran sun hada tsakanin fitintunu guda biyu, fitinar kabari da kuma fitinar tamathil. Anan mu kiyaye saboda bayanin da zai zo gaba.
Asali akwai kabarin mutumin kirki, sai aka zo aka gina masallaci a kai. Mun gane wanne ya fara zuwa? Kabari. Yanzu wannan misalin, wannan hadisin ba zai fada kan misali ana da ginannen masallaci sai aka zo aka sa kabarin wani shehi a cikin masallacin ba. In gane? A ɗauko kabari a sa a cikin masallaci, wannan daban, wa in kana shi ma ba kyau. Haka kuma a ɗauko masallaci a gina akan wani kabari, shi hadisin me yake magana, kuma shi ma ba kyau. In gane? So duka biyu kowanne ne ya riga zuwa, so ake ya zama babu alaƙa tsakanin kabari da masallaci. Saboda ma'aiki alaihi salam ya ce kada a yi sallah a gurin da ma akwai kabari. Ya ce ij'alu fi salatikum ko ij'alu min buyutikum fi salatikum wala tattakhidhuha qubura. Yace ku dan sanya wani sashe na sallar ku a cikin gidajen ku, kar ku mai da gidajen ku makabarta. Sannan manzo Allah ya hana yin sallah a makabarta, banda sallah ɗaya, ita ce sallar da za a yi wa mamaci ga wanda bai samu sallah wa mamacin nan ba. Misali mahaifiyar mutum ta mutu ko wani mahaifinsa ya mutu, Allah yana can wata uwa duniya, a gaba za a jira shi ba, aka yi abin da aka yi, zai iya zuwa kabarin ta yi mata sallah. Nan ma da sharuɗa, malamai sun ce in bai wuce wata guda ba, ya zo ya mata sallah kamar yadda ake sauran sallah, ya sa ta a gaba, ina nufin ya sa kabarin a gaba, ya fuskanci alƙibla, ya yi abin da ake yi, karanta Fatiha da kabarbari kamar yadda ma'aiki alaihi salam ya yi wani daga cikin manyan sahabbansa, har suka ce har mutum biyu kamar yadda aka samu a riwaya. So amma gaba ɗayansu babu wanda kabarinsa ya juma aslan. Mun gane? So idan aka samu irin wannan, za a iya yin irin wannan sallar a makabarta, ko ma bayan ta babu wata sallah da ya halasta mutum ya yi a makabarta. A ruwayar gaba, la'alla mu tsaya a kanta, malai ce walahuma anha qalat lamma nuzila bi rasulillahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama tafiqa yatrahu khamisatan lahu ala wajhihi fa idha ghtamma biha kashafaha فقال وهو كذلك لعنة الله على اليهود والنصارى اتخذوا قبور أنبيائهم مساجد يحذر ما صنعوا ولولا ذلك أبرز قبره غير أنه خشي أن يتخذ مسجدا. أخرجاه. ما ليك تشيوا عفوا يأتي ولمسلم عن جندب ابن عبد الله قال سمعت النبي صلى الله عليه وآله وسلم قبل أن يموت بخمس وهو يقول إني أبرأ إلى الله أن يكون لي منكم خليل فإن الله قد اتخذني خليلا كما اتخذ إبراهيم خليلا ولو كنت متخذا من أمتي خليلا لاتخذت أبا بكر خليلا ألا وإن من كان قبلكم كانوا يتخذون قبور أنبيائهم مساجد ألا فلا تتخذوا القبور مساجد فإني أنهاكم عن ذلك. Malam yake cewa a ruwayar mu ta biyu ya ce an rawaito hadisin kuma duk daga ko in ce Imam Bukhari da Muslim sun fitar da hadisin daga ruwayar Aisha radiyallahu anha, cewa Aisha ta ce lamma nuzila bi Rasulillah, yayin da mutuwa ta sauko wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tana nufin alamun mutuwa sun bayyana a fuskarsa, cewa wannan jinya ta manzon Allah ba ta tashi ba ne. Take cewa tafika yatrahu khamisatan lahu ala wajhihi, manzo Allah alaihi salam sai ya fara yana sanya wata khamisa. Yatrahu shine yaj'alu, khamisa kuma shine wani mayafi haka dogo. Manzo Allah alaihi salam yana ɗaukan wannan mayafin, ce wannan mayafin a jike yake, manzo Allah yana sa shi a fuskarsa saboda ya dan ji sanyi sanyin zafin zazzaɓin da yake fama da shi. Yace fa idza ghatamma biha kashafaha, in manzo Allah ya rufe fuskarsa da wannan mayafin ya dan ji sanyi a fuskarsa sai ya ɗauke shi. So idan ya ɗauke sai ya faɗi wannan kalmar da yake faɗi, qala huwa kadhalik, ya ce haka al'amarin yake, la'natullahi alal Yahudi wan nasara, ya ce tsinuwar Allah ta tabbata ga yahudu da kuma nasara, ittakhadhu qubur anbiya'ihim masajid. Dalilin tsinuwar shine sun riƙe kaburburan annabawansu guraren bauta. Kuma wannan shine munasabar da malam ya kawo hadisin nan a babu, shine mutum ya ɗauki wani annabi daga cikin annabawa cewa ba zai yi sallah ba Sai ya zo wajen kabarinsa zai wata sallah ta musamman. Ko da Allah zai wannan sallar, ya yi kwafi, ya kwaikwayi Kiristoci da Yahudawa da suke yi wa annabawansu irin wannan abu. Haka mutum ya ce ba zai yi addu'a ba wata ta buƙatar shi, ba irin addu'ar da ake wa sauran mamata ba, ko wadda manzo Allah sallam ya ce a yi masa ba. Mutum ya ce ba zai yi wata addu'a ba sai ya zo wajen kabarin manzo Allah alaihi salam, zai ce zai bujiro da wasu bukatunsa, ko da wa Allah zai tambaya, ko da gurin Allah wannan addu'ar za ta ce. Yana daga cikin ittikhadil quburi masajid. Ma'anar masajid a nan gurin shine ma'abid, a riki abin nan wajen kabari ya zama shine wajen addu'a. Wannan manzon Allah ya yi tsinuwa sallallahu alaihi wasallama ta musamman akan duk wanda yake wannan al'amarin. Yake cewa Yahudawa ittakhadhu qubur anbiya'ihim masajid. Aisha radiyallahu anha take cewa yuhadhdhiru ma sana'u. Manzon Allah yana tsoratarwa dangane da kada a yi irin aikin da suka yi, wanda zahiri ne abin nan a fili yake gaskiya, cewa ba a san wannan addu'ar a yi ta a wajen kabari. Aisha radiyallahu anha take cewa laula zalik, ba dan wannan addu'a, bakar addu'a da manzon Allah ya yi sallallahu alaihi wasallam, cewa ubriza qabruhu, da an bayyana kabarin manzon Allah alaihi wasallam. Me ma'anan bayyana?
An fito da shi fili.
Manzon Allah ya rasu a ɗakin Aisha radiyallahu anha. A gurin da ya rasu, a nan gurin aka yi kabari aka binne ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Aisha ta sa aka rabe ɗakin gida biyu, ɓangaren da manzo Allah alaihi sallam yake aka bashi inda yake, ta janye sauran kayayyakinta ta koma ɗaya gefen, aka yi gini a tsakani, ba ko ƙofar shiga, taga ce a tsakani. So wasu suna so abin nan in sun zo yi wa manzan Allah sallama su zo ta daidai wajen taga, to sai an nemi izinin Aisha alaiha ridwanullahi ta'ala. So tun daga lokacin ba a ma bar wajen kabarin manzan Allah yana buɗe kamar yadda sauran kaburburan abin nan Abubakar, kamar yadda sauran shuhada Uhud da sauran bayin Allah suke kwance a Baqiya ba. Ba a yi wannan. So da Abubakar ya rasu, ya nemi kafin nan ya nemi abin nan, ya bar wasiyar yana so a kwantar da shi kusa da abokinsa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. A kwantar da Abubakar arewa da manzan Allah kaɗan, daidai wajen kafar ma'aiki alaihi salam daga arewa aka sa Abubakar alaihi ridwanullahi ta'ala. Sa'annan wurin da ya saura, Aisha ta ce ta yi wa kanta bukin. Abin bai yiwu ba, Umar ya riga ta rasuwa, da ya aiko kafin ya rasu, bayan an soke shi ya ga shi ma dai lalle tafiya zai yi, da ya aiko ya ce yana neman alfarmar wannan wurin da ya rage ɗin a sa shi. Aisha ta yi kuka, sannan ta nema mai gafarar Ubangiji, take cewa wallahi da akanta ta ajiyewa, amma Umar ya fi ƙarfin ya nemi alfarma a kibashi, ce babu matsala, kuma iya wurin iya abin da zai iya ɗauka kenan. Aka sa Umar shi ma wajen kafar Abubakar daga arewa. So kawai wurin ya ciki, a haka wurin yake a rufe, babu ƙofar shiga. Sa'annan a yanzu da muke magana, kusan ko abin nan gini da aka kewaye kabarin manzo Allah da shi kusan gine-gine ne sun guda uku, sun kai guda uku. Har Ibn al-Qayyim yayi batu akan cikin nuniyarsa, yake cewa fa ajaba rabbul alamin du'aahu wa ahatahu bi thalathatin judrani. Yace manzo Allah ya addu'ar kada Allah ya ba wa wasu dama su dinga bautawa kabarinsa, ko su dinga mai da wurin gurin abin nan gurin roƙon Ubangiji ko wurin wata ibada. Yace sai Allah ya ansa addu'ar manzo Allah alaihi salatu wassalam. Dan addu'ar da manzo Allah yana cewa Allahumma la taj'al qabri wathanan yu'bad. Yace ya Allah, kar ka sa kabari na ya zama wurin da za a zo ana dandazo ana bautar Allah a wurin. Jama'a, ba wai fa a bauta wa manzon Allah ba fa a wurin. Bautar Allah ne ba a so mutum yayi a kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Masallacin manzon Allah shine wurin bauta da ya kamata mutane su bauta wa Allah a nan gwara. Yana da falala ta musamman. Amma mutum ya ce sai ya zo jikin kabarin ma'aiki alaihi salatu wassalam zai roki wata bukatarsa, ko kuma zai roki wani abu da yake nema na neman tsari, duk waɗannan abeban sun saba karantarwar sunna, kamar yadda insha Allah za mu gani cikin fihi masail. To amma dai zancen da muke shine an kewaye wurin, aka ƙara wasu gini, wani ma mutallaf ne kamar yadda malamai suka ambata.
Irin ba a yi, an yi tsarin yadda mutum ba yadda za a yi fuskantar wurin ya yi sallah, ba zai yiwu ba. So da an yi abin da kamar triangle haka, sannan ɓangaren da za ka fuskanci alƙiblar shine tsinin da yake fuskantar ka. So babu yadda za a ce irin ka sa kabarin manzo Allah a gaba ka yi sallah. Wa in kan zai kyautu mu kiyaye qadiyyar nan. A yau da muke magana, kabarin manzo Allah yana cikin masallacin Madina. Kuma in kun kiyaye abin da muka ambata a baya, ba a san kabari ya zama yana cikin masallaci ko kuma masallaci ya zo ya hau kan kabari. Wa ya sa kabarin manzo Allah cikin masallacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam? A lokacin manzo Allah dai alaihi salatu wasallam ba a yi haka ba. Sannan lokacin ɗakin Aisha ba cikin masallaci ba ne ba, daban yake. Babu wanda ya shigar da kabarin ma'aiki alaihi salatu wassalam cikin masallaci cikin sahabban manzan Allah gaba ɗaya, sai da aka yi shekara 88, shekara 88 lokacin mulkin Walid Abdulmalik bin Walid, Walid bin Abdulmalik, afwan, Walid bin Abdulmalik. A lokacin shugabancinsa ne ya an faɗaɗa masallacin manzan Allah kusan sau nawa. A lokacin Umar an faɗaɗa masallacin ma'aiki alaihi salatu wasalam, lokacin Uthman an faɗaɗa masallacin manzan Allah har sau biyu. Amma in an tashi faɗaɗawa, gurin da kabarin manzan Allah alaihi salatu wasalam yake ba a taɓa shi, sai dai a taɓa masallacin ta sauran ɓangarori, amma nan gurin ba a taɓa shi, saboda suna tare da karatun da manzan Allah ya bar su akai sallallahu alaihi wasallam, ba a shigar da kabari cikin masallaci. So amma da abubuwa suka yi nisa a wannan shekarun da muka yi batu akai 88 bayan hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, lokacin wancan Al-Walid bin Abdul Malik, a lokacin Umar bin Abdul Aziz shi yake gwamna. Umar bin Abdul Aziz ya yi gwamna a Madina kafin ya shugaban ƙasa gaba ɗaya, kamar yadda muka yi da Marwan, ko in kun tuno a karatunmu na baya. So a wannan lokacin Walid yake cewa yana so shi ma ya ba da wata gudunmawa wa masallacin ma'aiki alaihi salatu wassalam ta wajen faɗaɗa shi. So wannan faɗaɗawan ne ta kai ga har aka taɓa, aka shigo da wani sashe na ɗakin Aisha radiyallahu anha cikin wannan masallacin. Sun ce hatta a wancan lokacin na Walid, kabarin manzan Allah alaihi salatu bai cikin masallaci. Kawai an ɗebi rabin ɗakin Aisha da yake da alaƙa da iya ɗakin aka shigar, gurin da yake da kabarin manzan Allah sallallahu yana waje. So amma dai an ta yin abubuwa, aka yi ta yi ƙarshe har aka kai wannan matakin wanda abin da nake so in fahimta shine ba aikin sahabban manzan Allah ba ne alaihi salatu wassalam. Sa'annan ko da a yanda yake a yanzu an cire shi daga cikin masallacin ta yadda ba a zuwa ta gefensa a ce za a iya yin sallah ko kuma a fuskanci alƙibla ta gefen. So iyaka dai kawai ka san yana ciki, yana daga gefenka, kamar ka ce yana gefen damanka ko gefen hagun ɗinka in kana cikin masallacin. Ba zai yi ka fuskanci wurin kai sallah ba, sai dai ka bar shi gefen damanka ko gefen hagun ɗinka. An gane? So an dai yi iya ƙoƙari wajen yin wannan abu, ba a cire ba, saboda ma'aiki alaihi salatu wasalam ya hana tajassus. Mai tajassus da sadu ya zo a hadisi, manzo Allah ya hana tajassusul qabr wa an yubna alaihi wa an yuq'ada alaihi.
Sanya siminti a gini, sanya siminti a gini a kan kabari.
Na'am, tajassus da sadun, jazakallahu khair, shine mutum shine a leleye kabari. Misali bayan an binne mutum, a je a nemo siminti da a zo a dai leleye shi da wannan abu. Mun gane? Hatta wannan manzo Allah alaihi salam ya hana. Sannan ya hana a yi gini akan kabari, akan kabari. Ga iya inda mutumin yake, a zo a shata a tada wani gini na musamman. Manzo Allah alaihi salam ya hana wannan. Su kusan duka abubuwan da ya hana ba su faru ba akan kabarin shi alaihi salatu, duk da waɗancan abubuwan da aka yi su waɗanda ba da yawun malaman lokacin ba, amma duk da haka ba a wuce gona da iri har an shiga gurin da za a ce an yi sabon Ubangiji subhanahu wataala kuma an keta alfarmar ma'aiki ba sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Sannan kuma nabshul qabr, nabsh kamar yadda Aisha ta ce ba dan manzo Allah ya ce kada mutane su dinga rikan kabarin Sa'idi ba, da an bayyana kabarinsa an fito da shi fili inda kowa zai gani. Wannan nabshu ake ce da shi, shine a tono kabari a kai shi wani wuri. Wannan haramun ne a shari'a, ana yi ne kadai idan akwai maslaha.
Idan wani dalili mai ƙarfi ya kama a ce an tono, sai a tono, amma matuƙar babu, in an binne mutum a ƙyale shi kawai, a ƙyale shi. Daga cikin dalilan da malamai suka bayar, makabarta ta cika, sannan babu wani wuri a kusa da gari inda za a ci gaba da binne mutane. So a iya tonewa a haɗe ƙasusuwan da suka rage a babban rami guda ɗaya, sai a ci gaba da maimaici a wannan makabarta. Ko kuma kamar yadda yanzu wasu suke matsawa sai sun gano. Akwai 'yan ta'addar da suke ba wa mutum guba a kashe shi, a yi abin da aka yi kawai a tattara shi a ce ai ya mutu, a je a binne. So in an yi wasu lokuta, in 'yan bibiyan kwakwaf suka nemi sai sun gano abubuwa, ana yin wani abu da suke ce da shi autopsy. Shine za a ciro wannan gawar, in bata lalace ba za a tsatsage ko ina, za a fasa kai, za a fasa ƙirji, za a fasa tumbi, sannan a bibi a ga me dalilin mutuwa. Ana gano wato wasu hanyoyi. Sannan in banda wannan kuma, idan ta lalace, nan ma akwai ababen da ake amfani da su wajen gano dalilin mutuwar wannan mutumin, matuƙar dai bai lalace ba. Mun gane, bai irin lalacewa gaba ɗaya saura ƙashi ba. Bar har wasu suna kai ga matakin ko ƙashi ne ya saura, ana iya gano me dalilin mutuwar mutumin nan in guba ce.
Ba za a gano wanda suka
A za dai a gano dalilin mutuwarsa. So irin wannan wani abu ne medical legal haka, ɓangaren abubuwa na abin nan na alƙalanci, ko in ce na likitanci alƙalanci haka, wasu abubuwa makamantan wannan, wanda malaman galibi suna cewa kawai a ƙyale abin, an kashe an wuce wurin, an yi kaza, kuma me aka yi aka gano abin da aka gano ba zai canja hisabin da Allah zai ba ranar kiyama. So almuhim dai shine dalilan da ke sa a yi nafshi, wanda ina gama jinkirta su insha Allah mu tattauna akan su idan munasabar hakan ta samu. Na san ban mu gama tattauna akan hadisin nan ba, amma za mu tsaya akai. Za mu yi matashiyar karatun mu in Allah ya kai mu sati mai zuwa daga kansa. Sallallahu wasallam wa baraka ala nabiyina Muhammad. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.